Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Gold Scientist. Wato zan ci gaba da yi muku bayani akan wannan kasuwanci mai suna forex trading. Watan wannan kasuwanci, 'yan uwana musulmai, wallahi ana samun alheri matuƙa sosai a cikin wannan kasuwanci. Lokaci ɗaya mutum zai iya yin kuɗi da wannan kasuwancin in dai har zai tsaya ya koya ya iya. Saboda ana faɗuwa fa ana cin riba. Don shi ne ma ya ƙara tabbatar ma da cewar wannan kasuwancin halak ne. Don za ka saka kuɗi ne, in ka saka za ka dinga shiga kasuwa kana yin trading. Idan kai trading, idan ka samu riba za ka cire ribarka. Idan kuma ka faɗi, za a taɓa cikin kuɗin da ka zuba. To, watan gaskiya wannan kasuwar ana samun alkhairi sosai matuƙa. Yanzu zan ɗan shiga graph ku ɗan ga yanayin yadda graph ɗin yake da yanayin dollars ɗin da suke a ciki. Da farko dai za ku ga cewa nan ta farko akwai wata wata ta ɗan yi dishi-dishi, rubutun an rubuta Euro JPY, nan kuma ta biyu XAU USD, ga wannan kuma EUR USD. Watan dai wannan kasuwa ce wacce ta hada-hada kuɗi ne na ƙasashe daban-daban. Idan kuka duba na farko mai EUR JPY ɗin nan kenan, kuɗin ƙasa ta euro da ta JPY da ta Japanese. Wannan kuma da kuka duba XAU da USD, wato wannan ita ce kasuwar gold. Idan kuka duba ta uku EUR da USD, wannan ita ce kamar da EUR da USD. To a haka za ku ga duk suna tafiya biyu. To yanzu wannan kasuwa za ka shiga ne ka duba ka ga siyarwa za ka yi ko kuma siye za ka yi. Idan ka shiga yanzu misali, idan muka shiga, bari mu shiga kasuwar nan ta gold mai XAU USD. Mun shige ta, sai muka yi open chart. To mun shiga wannan kasuwa ta gold kenan. To idan ka duba za ka ga wani koren, wani bulun layi ya zana ya yi can wani dogo. To watan wannan layin idan da yanzu kasuwar ba a ba, dan dai yanzu an rufe kasuwa, saboda kasuwar tana ci Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, ba ta ci Asabar da Lahadi. To yanzu yau Juma'a da daddare, dama ƙarfe 10 ko 9 suke rufe kasuwar, su buɗe ta ranar Litinin ƙarfe 10. To yanzu dai kasuwa a rufe take, shi yasa. Amma yanzu da kasuwa a buɗe take, za ku ga wannan blue line da kuka gan shi, za ku gan shi yana yin ƙasa ko kuma yana yin sama. Idan kuka ga cewa wannan blue line yana yin sama, yana tura, yana yin sama, yana yin sama, to abin da za ka yi shine masu siya su suke rinjaya, sai ka siya. Idan ka siya za ka ci riba. Idan kuma ka ga layin nan yana yin ƙasa, yana yin ƙasa, yana yin ƙasa, to sai ka siyar. Masu siyarwa ne suke rinjaya. Idan ka siyar za ka ci riba. To amma insha Allahu zan ringa sakin bidiyoyi wa'anda za ku dinga gane kan kasuwar sosai da sosai. To yanzu dai bari na ɗan nuna muku trading ɗin da na yi da yadda kasuwata nake gudanar da ita. Wato yanzu dai a taƙaice idan kuka duba za ku ga balance ɗin kuɗin gaba ɗaya na cikin account ɗina dala 176 ne da ɗigo tara. To idan kuma na shiga nan, nan shine inda duka kuɗaɗe na wa'anda na yi, wa'anda na sissiye, na siyar, ribar da na samu, faɗuwar da na, tunda na ce muku dama ana faɗuwa. Yanzu idan kuka duba nan profit, an rubuta profit, wannan shine ribar da na samu tun da na fara, ribar dala 93.22. Idan kuka duka deposit, su kuma kuɗin da na taɓa zubawa ne dala 95.87. Idan kuka duba withdrawal shine dala 13.
Kamar kuɗin da na fitar kenan, na taɓa cire dala 13. Idan ku duba balance, dala 176. To wannan dala 176 su ne asalin balance ɗina na yanzu, kuɗin da suke ciki yanzu. Wannan kuma za ku ga wani balance ɗin, shi kuma a rubuta dala 82.87. Shi kuma wannan shine kuɗin da na fara farko da su. To idan ka duba ka ci gaba, za ga nan ɓangaren gashi an rubuta euro USD, wato dan sai na sell, na siyar da ita kenan. To shine aka samu faɗuwa. Kun ga da faɗuwa na fara. Dama na gaya muku ana faɗuwa ana cin riba, shine tabbatar da cewa wannan kasuwancin halak malak mutum zai ci. Nan kuma gashi euro da CAD, shi kuma da na siyar shi ma na sake samun faɗuwar dala 24. To duk wanda kuka kala ja ce, faɗuwa na yi. Wanda kuma kuka kala blue ne, na ci riba. Gashi nan wannan dala na ci ribar dala 3.50, wannan na ci ribar 0.76, wannan 0.36, wannan 0.30, wannan ribar dala 3.70, wannan ribar dala 3.15, wannan dala 3.35, wannan dala 2, wannan dala 1.14. To kun ganin kuma ga wani ja wanda faɗuwa na yi, na faɗi ribar dala 8.82. To a haka dai kasuwar take tafiya. Ga wani ma na samu faɗuwar dala 0.20, ga kuma riba, ga faɗuwa, ga riba. To ƴan uwa, idan kuka ƙirga za ku ga cewa ribar da nake samu, wannan gashi na samu ribar dala 20.80. To idan kuka ƙirga za ku ga cewa ribar da nake samu ta fi faɗuwar yawa. To idan ka iya, ba za ka ringa faɗuwa ba. In ka iya sosai ma, dole dama kasuwanci, kasuwan nan gaskiya sai ka faɗi. Amma in ka iya, faɗuwar ma in ta zo kaɗan za ka faɗi, riba kuma za ka fi samun riba akan faɗuwa. To yanzu dai idan kuka duba za ku ga a rana ma na taɓa cin ribar dala 50 da wani abun. Idan kuka duba wa'annan na ukun ƙarshe, ga na ukun ƙarshe wanda dala 39.71, wannan kuma ribar dala 10.89, wannan kuma ribar dala 7.4. To idan kuka lissafa, ga 39, ga 10, 49, ga bakwai, ya kama kusan dala 56. To wannan dala 56, idan kuka duba date ɗin za ku ga cewa date ɗin nan gaba ɗaya duk 29 29, har da wannan mai jan ma wanda na faɗi dala 0.90. Za ku ga duk gashi nan 29 11 2019, 2019 11 29, wannan ma 2019 11 29, 2019 11 29, 2019 11 29. Duk a rana ɗaya na yi wa'annan kasuwar na samu wannan riba ta dala 56. To ƴan uwa, wannan ana samun alkhairi matuƙa a cikin wannan kasuwanci. Ina jan hankalin ƴan uwana musulmai ƴan arewa da su shigo wannan kasuwanci saboda a samu alkhairi sosai. Dan mutum wannan za ta iya zama silar arzikin mutum in dai har mutum zai ɗauka da muhimmanci. To hakikanin gaskiya ita ma kasuwar za ta ɗauke shi da muhimmanci. Yanzu idan ka duba za ku ga kuɗin dai yanzu da suke cikin account ɗina gaba ɗaya dala 176. Kuma akwai wanda idan aka za ka buɗe shi, wannan na wasa ne, kuɗin ba kuɗin gaske ba ne ka zuba, kawai za ka dinga yi ne, za su baka aron kuɗi ne kawai a ciki wanda kake yi. In kai ka koya, in ka koya ka iya tukunna, kai ma ka saka naka kuɗin ka. To yanzu bari na jawo muku gani. Wannan shine tabbacin cewa za ku ga saman nan a rubuta real a sama gefe, abinda na jawo ɗin nan ƙarshen saman a rubuta real. To wannan shine ke tabbatar muku da cewa wannan account ɗin real account ne, ba wannan demo ɗin na wasa ba ne. Kuɗi na zuba dala 82 tun farko, to yanzu suka koma dala 176. To ƴan uwa, yanzu idan muka koma, mu koma calculator, bari mu koma cikin calculator mu. Ga calculator nan ƴan uwa. Yanzu wannan calculator za mu lissafa duk dala ɗaya tana ana sai da ta 365, 365 duk dala ɗaya. Sai mu ce 365 so dalar na gaba ɗaya 176 ne. To kun ga ƴan uwa, idan kuka lissafa a taƙaice dai yanzu kuɗi na account ɗina dala ɗari dala sittin da ina da kuɗi kimanin 64,240 kenan yanzu a cikin account ɗina. Kun ga kenan na sa dala 82, wato kuɗin da yake 30,000 kenan cif cif na saka.
To, an samu ribar dala 93. Yanzu idan muka lissafa, yan uwa, dala 93, muka ce 365 so 93, wannan ita ce ribar da na samu da na fara. Na samu ribar 33,945, shine ribar da na samu daga farawa na. Ko sati ɗaya ban yi da farawa ba, amma aka samu wannan riba. To, ɗan uwana, duk wanda zai yi wannan harka ta forex trading ɗin nan, to insha Allahu ina maraba, kuma zan koya wa duk wani wanda yake so ya koya. Insha Allahu zai dinga cin riba, zai samu alkhairi. Idan kuka duba, za ku ga inda na saka, gashi nan da lambar wayata da sunana. Za ka iya samu na ta WhatsApp, kuma za ka iya kira na ma, zan ɗaga insha Allahu. Za ka min bayanin kana so ka yi. Amma yanzu dai abu muhimmanci shine yadda a cikin YouTube ɗin nan, idan ka shiga YouTube za ka ga kai searching ɗina ko kuma na tura ma link, ka shiga ka ɗauko ka ga bidiyon nan. To, a ƙasa a wajen YouTube ɗin akwai inda ake subscribing. Za ka shiga subscribe, ka danna, ka shiga ka yi subscribing da channel ɗina. Duk lokacin da na saki wani sabon bidiyo, za ka gani an nuna maka cewa fa na saki sabon bidiyo. Sai ka shiga ka ga me na faɗa, me na ƙara akan wannan bidiyon. Amma abu mai muhimmanci ma shine duk wanda ya shiga ya subscribing ɗin channel ɗina, ya shiga wannan jan ya subscribe, to zan saka shi a group. In dai kai subscribe, to kamar magana ka ce min ka subscribe ɗin channel ɗina, to insha Allah ni kuma zan saka ka a cikin group ɗina na WhatsApp wanda nake koyar da forex trading sosai da sosai, wanda nake koyarwa sosai da sosai a ciki, wanda idan na saka ka a group ɗin a cikin sati ɗaya zaka fahimci kasuwar sosai da sosai. Da zaka jima kana so ka zuba kuɗinka, saboda za ga mutane da yawa suna cewa, "Oga, na samu riba, na samu riba kaza, na samu riba kaza." To, kai kanka zaka ji kai ma kana so kai wannan harkar. To kuma in har kai wannan harkar sa kuɗinka, to ni zan dinga guiding ɗinka da tabbata cewa kuɗinka ba su ƙone ba kuma ba ka samu faɗuwa ba. Zan dinga baka signal, na ce maka yau gold za ta yi, ka siya gold, za ta baka riba. In aka tashi, zan ce maka rufe gold ɗin da ka siya da ribar da ka samu, ka haƙura. To zan dinga irin guiding ɗinka, kana samun riba. To amma gaskiya sai wanda ya subscribing a cikin channel ɗina ta YouTube. Saboda haka da ka gama kallon bidiyon nan, ka yi subscribing ɗin channel ɗina na YouTube, ka shiga, in ka shiga ka mun magana, zan saka ka a cikin wannan group ɗin. To insha Allah sai kun ji bidiyo na na gaba wanda zan sake. Bissalam.